Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa, ina mana fatan alheri gaba ɗaya da fatan Allah ya karɓa mana ibadunmu da muke gabatarwa a cikin wannan wata na Ramadana. Allah ya nuna mana wasu Ramadan ɗin masu yawan gaske, ba don komai ba sai da mu samu guzurin zuwa lahira. Allah subhanahu wata'ala ya taimake mu. Idan ban manta ba, a ci gaba da tarjaman da muke gabatarwa na wannan na Qur'ani na suratul Naba'i, a darasinmu na baya mun tsaya ne a aya ta 30 daidai, wanda a yau insha Allah za mu tashi daga aya ta 31, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa inna lil muttaqina mafaza hada'iqa wa a'naba wa kawa'iba atraba wa ka'san dihaqa la yasma'una fiha lagwan wala kidhaba jaza'an min rabbika ata'an hisaba. Kum yawwa, Allah su uslubi ne na Qur'ani. Idan aka yi magana akan mutanen banza, sai a yi magana akan mutanen kirki. Idan aka yi magana akan sakamakon mutanen da suka saba ma Allah, bayan zukatan mu'minai sun tsorata sun firgita, sai Allah subhanahu wata'ala ya je kawo musu su kuma abin da ya tanada musu. To mun yi bayani a darasinmu na baya akan abubuwan da Allah ya tanada ma kafurai. To yau bi idnillahi wa bi auni za mu yi magana akan abin da Allah subhanahu wata'ala ya tanada ma mu'minai. Allah sanya mu cikin su. To sai Allah ce inna lil muttaqina mafaza. Lalle al muttaqin, masu jin tsoron Allah subhanahu wata'ala, mafaza, suna cikin mafaza, rabauta kenan, makanul fawz, ma'ana su suna cikin aminci. Ko idan aka ce fawzu shine mutum ya tsira daga abin da yake jin tsoro ko ya samu abin da yake fata kenan. To lalle su almuttaqin wanda suka ji tsoron Allah subhanahu wata'ala suka aikata ayyuka na gare, mafaza, su suna wuri wanda yake na fauzu, na rabauta kenan. Hada'iqa, suna cikin wasu gonaki, wa a'naban, da inabi. Ko a'nab, hada'iq jam'i ne na hadiqa, gonaki daban-daban wanda Allah ne kawai ya san su a cikin aljanna. Wa a'naban, da inabi daban-daban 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 daban, ko wanda suka ji tsoron Allah. Sannan wa kawa'iba, sannan kuma suna da akawa'ib atraba. Menene alkawa'ib? Su ne yan mata kenan na aljanna, ko su ne alkawa'ib. Idan aka ce alkawa'ib jam'i ne na ka'ib. Idan aka ce ka'ib shine cikakken budurwa kenan, ko yanda malamai suka fassara, cikakkiyar budurwa wanda mamanta bai faɗi ba, ita ce kawa'ib, su ne kawa'ib. Sannan kuma atraba, shekarunsu, ma'ana tsarakin juna ne, shekarunsu ɗaya shine atraba. Ko kamar yadda Allah ce inna ansha'nahunna insha'a waja'alnahunna abkara, sai Allah ce uruban atraba. Ko lalle mun kera su matuƙar kerawa, waja'alnahunna abkara, mun sanya su abkar, jam'i ne na bikr, budurwa kenan wanda bata taɓa sanin wani ɗa namiji ba. Ko uruban atraba, urub ita ce macen da ta iya kwantar ma da namiji hankali, duk yanda ya ɗauko zafi da tashin hankali ta san yadda za ta kwantar mai da hankali. Sannan atraba ko yawa, sannan tsarar, sannan masu shekarun su ɗaya kenan. Ko Allah ya ce duk li ashabil yamin wa bashiril ladina amanu wa amilus salihati anna lahum jannatin tajri min tahtiha al-anhar, ko kullama ruziqu fiha wa azwa, har inda Allah ya ce azwajun mutahhara. To duka dai wannan wata tanadi ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya ma muminai, ta yanda su ma mata na duniya idan suka bi dokokin Allah subhanahu wata'ala, Allah zai gyara su ta yanda za su zamanto kanka kan da wa'annan din. Wasu ma suka ce za ma su iya fin wa'ancan din. Ko sannan kuma su suna da experience na zama duniya, ta yanda za a tattauna game da abin da ya shafi duniya duka, wa'ancan kuma ba su da wannan duka. To Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu, ya samu abin da ya kamata. To su ne wa kawa'iba atraba, yan mata wanda suke sa'anni ko shekarun su ɗaya. Sannan wa ka'asan, da kuma ka'as, ko shine kofi, wa ka'asan dihaka, da kuma kofi wanda yake addihaka, wanda yake da akwai addihak, shine wanda yake cike da abin sha, ko dai giya ko madara ko abun nan ɗinsu, kamar yadda suratul Muhammad ta bayyana masalul jannati allati. To akan ce ma kofi ka'as idan ya zama to akwai abin sha a ciki. To wa ka'asan, ga kofuna dihaka wanda suke cike. Sannan kuma la yasma'una fiha lagwan, ba za ka ji lagaw ba, shine magana da ba ta da amfani, wala kizzaba, ko kuma ƙarya, ƙaryatawa, ƙarya kake, duk ba za a ji wannan ba, ba za a ji magana mara amfani ba, ba za kuma a ji ƙaryatawa ba a cikin aljanna, duk babu ko ɗaya. Allah ya ba mu. Jaza'a min rabbika, Allah ce sakamako ne min rabbika, daga Ubangijinka, ata'an, kyauta ce, hisaba, wasu malamai suka ce kasira, mai yawa kenan, sakamako ne wanda yake mai yawan gaske. To.
To wannan sakamakon nan daga ina ne yake zuwa? Allah ce rabbis samawati, yana zuwa daga wajen ubangijin sammai, wal ardi da kasai ko kasa, amma ita ma kasan har da bakwai ne. Wa ma bainahuma, da abin da ke tsakanin su. To wane ne shi? Ar-Rahman, shine Ar-Rahman. La yamlikuna minhu khitaba, babu wani wanda yake da ikon yayi magana a wannan rana. Babu wanda isa yi magana cikin halittu gaba ɗaya a wannan ranan, ko ba wanda isa yi magana sai dai in an ba shi ikon yayi ko. Sannan kuma qala sawaba, zai faɗi daidai ne. Oke, ban kai nan ba. Yawa, ba wanda yake da ikon ya ceto ko yayi magana ko ya motsa ko ya kume sai dai an ba shi izini ko. Yau mai ƙomin ruhu, a wannan ranar za ga ar-ruhu mala'ika Jibril zai tsaya ko, wal mala'ikatu da mala'iku saffan sahu sahu, shine ar-ruhu ko. Yau ar-ruhu nan da yawa daga cikin malamai sun tafi akan cewa mala'ika Jibril, kamar yadda ya ce nazala bihi ruhul amin ko, kaga mala'ika Jibril shine wanda ya sauko da Qur'ani ko, tanazzalul mala'ikatu war ruhu, mala'ika Jibril. To wasu daga cikin malamai suna cewa wani mala'ika ne babba wanda yake bai taɓa saukowa ba sai a wannan lokacin. To amma dai mafi yawancin zancen malamai akan cewa mala'ika Jibril ake nufi. Amma akan ce ar-ruhu kuma a Qur'ani ana nufin rai, wa yas'alunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi. Kamar yadda ake cewa ar-ruhu kuma ana nufin imani, ƙarfin imani ko, ulaika kataba fi qulubihimul iman wa ayyadahum bi ruhin min. Amma na mala'ika Jibril, yawma yaqumu ruhu, ranar mala'ika Jibril zai tsaya, wal mala'ikatu mala'iku saffan sahu sahu, wa ja'a rabbuka wal malaku saffan saffan. La yatakallamuna, babu wanda ba za su iya yin magana ba, ba wanda za su yi magana da mala'ikun da mutanen da aljani, illa man azina lahu Rahman, sai dai wanda Allah ya mai izini, wa qala sawaba, kuma zai faɗi daidai, bai sai ƙarya ba, ba a yin ƙarya a gaban Allah subhanahu wataala. Zalika al-yawmul haqq, wannan shine yini na gaskiya ne ba. Faman sha'a, wanda ya so, ittakhadha ila rabbi, ya riki wannan zuwa ga ubangijinsa ma'aban makoma, ma'ana ya bi yayi aikin da ya kamata, yayi abin da ya kamata, aiki nagari har zuwa ga ubangijinsa. Allah ya ce inna anzarnakum azaban qariba, lalle mun gargaɗe ku da wata azaba wacce take makusanciya ko. Yawma yanzurul mar'u, a wannan ranan za ga mutum, yanzurul mar'u, mutum zai duba ma qaddama yadahu, abinda hannayensa suka gabatar da. Itlaqul juz ma iradatul kull, an ambaci hannaye ana nufin dukkan sauran gangan jikin mutum abin da ya aikata. Yawma yanzurul mar'u, ranan da mutum zai duba ma qaddama yadahu, abinda ayyukansa suka gabatar da na barna ko. A wannan ranar zaka ji wa yaqulul kafir, zaka ji kafir yana da cewa ya laitani kuntu turaba, ina ma da na zamanto kasa gaba ɗaya, ya laita ha kanatil qadiya, ina ma da gaba ɗaya ta faru ta kare, ba za a tada ni ba kwata kwata daga mutuwan da aka yi ko. Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahid wa ji'na bika ala ha'ula'i shahida. Allati yawma idhi yawaddu alladhina kafaru wa asaw ar-rasula law tusawwa bihim al-ard wa la yaktumuna Allah haditha. A wannan ranar zaga wanda suka kafirce suna buri ina ma da a mai da su kasa. Dabbobi in aka masa hisabi sai a ce kunu turaban, sai a ce su zama kasa. To shi ma kafirai sanda suka ga wannan sai ce to mu ma mai da mu haka mana kawai. To jama'ar musulmi, Allah ya girmama dan adam, amma idan dan adam bai bi Allah subhanahu wataala ba, ranar tashi alkiyama sai yayi burin ya zama dabba, sai yayi burin ya zama alade, sai yayi burin ya zama ragon da ya yanka lokacin da aka mai haihuwa. To don haka babu abun da zai tseratar da mutum gaban Allah subhanahu wataala, ba abun da zai sa mutum ya samu daraja ta darajansa ta ɗan adam, walaqad karramna bani adama, sai dai yin aiki na gare. Allah subhanahu wataala ya ba mu ikon yin aiki na gare da yin abun da ya kamata. Allah ya karɓa mana, ya mana kyakkyawan niyya, ya ba mu kyakkyawan niyya. Allah ya taimake mu gaba ɗaya. Mun gama wannan.